Wannan shine abin da muka karanta a cikin hutuba ta farko. Hutuba ta biyu, mun yi magana ne akan ainihin wannan lokaci da muke ciki na azumi na rana Ashura, shine gobe ne rana Ashura, 10 ga wannan wata na Almuharram, wanda wannan wata, wannan azumi na 10 ga wannan wata, azumi ne na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda azumi ne wanda tun lokacin jahiliya Larabawa suna yin shi, wanda an ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun ana Makka a lokacin jahiliya, kafin a fara ma addini na musulunci, manzon Allah ya taɓa yin azumin Ashura. To sannan da ya hijira ya zo Madina, ya tar da mutanen Madina suna azumi na Ashura, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga yin wannan azumi. Bayan yana yin shi, har ma ya riƙa horon sahabbai cewa su riƙa yin wannan azumi na ranar Ashura. Bal ma har manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kwadaitar cewa azumin ranar Ashura yana karkare zunubi na shekara guda, kwana 360 za a karkare ma zunuban cif dalilin azumin yini guda. To wannan azumi sai aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a Yahudawa ma suna yin shi, saboda suna murna da cewa rana ce wadda Allah ta'ala ya tseratar da Banu Isra'il da Annabi Musa daga hannun Fir'aun. A ranar 10 ga watan Almuharram ne abin ya faru, to shi yasa suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, nahanu ahaqqu bihim min Musa, mu muka yi cancanta da su daga Musa. Da haka manzo Allah ya ci gaba da azumin shi, kuma ya ce sahabbai su ci gaba da azumin shi. To aka koma aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wa Yahudawa suna girmama wannan yini ma sama ga yadda kake tsammani, suna girmama shi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ne ce to bari ya saba masu, tunda yini ne wanda sukan bashi muhimmanci da girmamawa sama ga haka nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Allah ta'ala ya kai ni shekara mai zuwa, to zan yi azumin Tasu'a, la asumanna tasi'a, zan yi azumin 9 ga wata. To Allah da ikon shi da kaddarawa shi, sai rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata kai ba, bai shekara ba. To wannan shi yasa malamai sai suke fashin bakin wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Allah ya kai ni shekara mai zuwa, zan yi azumin 9 ga wata. To sai wasu suka ɗauki ma'anar cewa zai yi azumin na 9 ya bar na 10. Haka wasu suka fahimta. Kuma manya-manyan malamai suka ce kenan yana nihin zai yi azumin 9, ba zai yi na 10 ba, don ya saba ma ainihin Yahudawa, tunda su na 10 suke, bari shi ya maido shi 9. Sai wasu malamai suka ce a yana nihin bayan na 10 ya yi na 9, la asuman na tasi'a kenan, la asuman na tasi'a wal ashira, zan yi azumin 9 da 10 ga wata don in saba masu, kenan zan haɗa biyu. Wasu suka ce a yana nihin dai ya saba masu ta kowane hali, ya yi na 10 da na 11, shine abin da ainihin yake ni, zai yi azumin 10 da na 11. To wannan shine abin da malamai suka yi maganganu a kai, wanda malamai suka ce kowace huskan mutum ya yi daga cikin wannan huskokin guda uku, dukan shi ya halitta ya yi. Ka iya kai azumin Ashura shi kare, tunda manzon Allah ya yi rayuwa a kan shi har ya bar duniya, na 10 yayi, bai yi na 9 ba, amma dai ya hurta, hurcin shi kuma shari'a ne. Suka ce ka iya kai shi shi kare, ka iya kuma ka yi 9 ɗin da 10, sannan kuma ka iya kai 10 da 11. Kenan kowane huskokin malamai suka ce ja'iz ne, ya halitta. To wannan shine dangane da ainihin wannan azumi na rana 10 ga watan Almuharram. Yau muna 9 ga wata, la'alla wasu sun samu damar yin na yau ɗin su haɗa da na gobe kuma. Wanda kuma Allah bai kaddara suka samu wanda kai gobe, to kuma sai kai kuma da ainihin banda gobe, kana iya ka haɗa kenan mutum ya yi, ko kuma na goben kadai kai, duka yayi. Shi azumin Ashura bai da alaka da keɓantar wani yini na daban Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akan yin azumin Juma'a shi kadai ko Asabar ita kadai. Manzo Allah ya tsawatar mutum kawai baya yin azumi sai da Juma'a kadai ko sai da Asabar kadai. Wannan kuma duk gudun kada a yi koyi ne da Yahudawa. To amma azumin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata wanda yake da alaka da wani abu, ko misalin azumin Arfa ko azumin Ashura, shi ana la'akari da azumin na Ashurai kowace rana ne, ba wai magana cewa a yau kaza ba. Haka nan Arfa ana la'akari da cewa yau ne ake hawan Arfa. Ba matsalar ka ba ne Juma'a ne, Asabar ne, a koyaushe ne. Arfa din azumin na Arfa ne ake, ba na ranai ba. Haka nan Ashura, azumin ne na Ashura da ake 10 ga wata, 10 ga wata ko nawa ta faɗo, ta yiwuwa Alhamis ne, ta yiwuwa Juma'a ne, ta yiwuwa Asabar, ta yiwuwa Lahadi. Yayin da wasu ke ɗauki wancan hanin hani ne am kenan, ko Arfa ce ba a yin ta azumi ranar Juma'a, ba a yi Asabar. Haka nan Ashura ba a yin Juma'a, ba a yi Asabar. Amma abin da malamai suka tabbatar, wannan kuskuren fahimta ne. Abin da ke daidai, wannan bai da alaka da ainihin waɗannan kwanukan wanda aka hada. A'a, ana magana ne akan Arfa da kuma ita Ashura da 10 ga wata. 10 ga watan kowace rana ne, magana 10 ga wata ne ake, kamar yadda Arfa magana Arfa ce ake. Ina fata mun fahimta. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu albarka cikin abin da muka karanta. Abin da muka kuskure ko muka yi tuntuɓen harshe, muna roƙo Allah ta'ala Allah ya gafarta mu. Dukkan bukatun mu na alkhairi muna roƙo Allah ta'ala Allah ya biya mu, sharri kuma Allah ya ije mu. Marasa lafiya na musulmi wanda suke gida ko asibiti, muna addu'a gare su, Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa rashin lafiya ta zama kafara gare su. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Allah ka kawo mu ɗauki, ka kawo mu tsaro da sauran ƙasashe na musulmi baki ɗaya ya Allah. Allah ka sama wannan damuna ta mu albarka, Allah ka ba mu ruwa wanda za ka ba mu abinci na mutane da na dabbobi, abinci mai yawa mai albarka ya Allah. Allah ka fitar da mu daga ƙangin rayuwa wanda ake a cikin shi. ‘Yan kasuwa, Allah ta'ala ka sa masa albarka a cikin kasuwancinsu. Wanda ba su da abin sana'a ko ba su da aikin yi, Allah ka ba su, kuma Allah ka sa masa albarka a ciki. Za a tsaye da sallah.